Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Kinana ibn Nadar ibn Mudrika ibn Ma'ad ibn Adnan.
Na'am.
Wanda shi Adnan ɗan ɗa ne ga Annabi Ismail alaihi salam, Annabi Ismail kuma ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Don haka ta ɓangaren dangantaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa dangantaka kyakkyawa a cikin Larabawa. Shi yasa a ƙarshen suratul Tauba, suratul Bara'a, a sura ta 9 Qur'ani, Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Na'am.
A haƙiƙa ɗan saƙo ya zo muku min anfusikum, daga cikinku. To ƙira'ar Abdullahi ibn Abbasin, kamar yadda Ibn Jauzi a cikin Zadul Masir fi ilmin tafsir ya ruwaito, da Ad-Dahhak sun karanta laqad ja'akum rasulun min anfasikum, sun yi mafawun ɗin wasali sama, min anfasikum. Haƙiƙa ɗan saƙo ya zo muku daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, min anfasikum, daga cikin mafi tsadan tsatso na cikinku. Ma'ana tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane tsatso tsada. A shi yasa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ne masu tsarki. Hakan kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da girma, suna da daraja. Hatta al-Imam Muhammad Ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari ya faɗa a cikin littafin shi Tarihu at-Tabari, yadda ya dinga kawo tarihi na kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda yake da dangantaka kyakkyawa. Abu na farko kenan Annabi yana da asali, Annabi yana dangantaka har zuwa ga Annabi Ismail, Annabi Ismail kuma har zuwa ga Annabi Ibrahim.
Na'am.
Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sunaye. Akwai sunayen da Ƙur'ani ya kira shi da su kai tsaye, akwai sunayen da shi da kanshi ya kira kanshi a cikin hadisai ingantattu, akwai sunayen da Ƙur'ani ya kira shi da su, hadisai ma sun kira shi da su. Sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ƙur'ani suna da yawa. Al-Imamu Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi as-Sibti al-Maghribi, wanda ya rasu 544, wanda yake da Ashifa. A cikin Ashifa ya kawo daga cikin sunayen manzon Allah akwai Taha, da Allah ya faɗa a cikin sura ta 20 aya ta farko, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sai Alqadi da ya ce malamai suka ce wannan Taha din sunan manzon Allah ne. Allah ya kira manzon Allah, ya kai manzon Allah, ba mu saukan maka da Alqur'ani dan ka zama daga cikin mutanen da suke da tsiya ko wanda ba su da arziki ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana mun saukan ma da Alqur'ani dan ka zama kafi kowa arziki. Da aka gwargwadon rikon mutum da Qur'ani, gwargwadon arzikin shi duniya da lahira.
Da lahira, na'am.
Sannan sunan Yasin yana daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Sannan daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Muhammad, wanda Qur'ani ya kira shi da su a wurare guda huɗu. Wuri na farko, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, har zuwa ƙarshe. Wuri na biyu, faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wuri na uku, faɗin Allah madaukakin sarki, walladhina amanu billahi wa rusulihi walladhina amanu billahi wa rusulihi wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Wuri na ƙarshe na huɗu shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan wurin duka Allah ya kira manzon Allah da Muhammad, wanda suna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya kira manzon Allah da Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Mhm.
Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kaga ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad, zai zo bayana sunan shi Ahmad. Annabi Isa ya ce za a zo da wani manzo wanda zai zo bayana sunan shi Ahmad. A nan ma Allah ya kira manzon Allah da suna Ahmad, wanda wuri ɗaya ne a Qur'ani. Sannan Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna Ar-Rasul. Ar-Rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayyuhar rasulu La yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, har zuwa ayat tana da tsawo a cikin suratul Ma'ida. Sannan sai inda Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai Muhammadun Rasulullah. Duk a nan Allah ya ƙara kiran manzon Allah da Rasulullah, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu. Sannan sai Allah ya kira manzon Allah da sunan annabiyu, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhina wa kana Allahu ghafurur rahima, suratul Ahzab. Sannan Allah ya kira annabi sama ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Sannan Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bashiran, ya kira manzon Allah da nadhiran. Wannan duka suna daga cikin sunayen manzon Allah, mai yawan bushara na aljanna da ni'ima ga wanda suka yi ma Allah biyayya, mai yawan gargaɗi na azaba ga wanda suka saba ma Allah madaukakin sarki. Da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu aiko ka ba face gaba ɗaya muka aike ka zuwa ga mutanen duniya, bashiran kai musu bishara da rahmar Allah ga wanda suka ma Allah biyayya, nadhiran kai gargaɗi da azaba ga wanda suka saba ma Allah madaukakin sarki. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda ya rasu 751, ya kawo sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wayannan sunayen Annabi a cikin Qur'ani kenan, kaɗan daga ciki, ba duka ne na kawo ba. A cikin hadisai, al-Imam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Himyari al-Madani al-Asbahi Abu Abdullah, wanda ya rasu 179, an haife 93 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta kitabu asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallama, matattaran da za ta yi magana akan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya ce ana Muhammad a cikin hadisi wanda Malik ya kawo a cikin Muwadda, hadisin ƙarshe Muwadda, riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Andalusi. Ana Muhammad, ana Ahmad, ana al-Hashir, ana al-Aqib, ana al-Mahi. Manzo Allah ya ce sunana Muhammad, sunana Ahmad, sunana al-Hashir. Ibn al-Qayyim da ya zo a cikin Zadul Ma'ad sai ya ce ma'ana sunan manzo Allah al-Hashir shine wanda za a tayar da dukkanin halittun duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshe a kan idan shi. An samu wasu mutane a zamanin manzon Allah sun fito sun fara zagin Annabi Musa. Manzon Allah ce ku zagi Musa ɗan Imran. Za a tayar da ni daga kabari sai in tashi in ga Annabi Musa a tsaye. Ban san cewa ya riga ni tashi ba ne ko kuma yana daga cikin wanda Allah ya togace su. Wannan hadisi ne ingantacce. To duk duniya tun daga Annabi Adam za a tayar da halittu akan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sunan shi, ma'ana sunan shi Alhashir. Sannan Al'aqib wanda ya zo bayan annabawa, sai da annaba suka gama zuwa da manzanni gaba ɗaya, sannan sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Almahi wanda Allah ya aiko shi don ya share kafirci da shirka a bayan ƙasa, shine Almahi. Wannan Ibn Qayyim yayi wannan bayani a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. To manzo Allah da kanshi ya kira kanshi da wa'annan sunaye. Al-Imam Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki, ɗaya daga cikin manyan malaman malikiya ta ƙasar Andalus, makarantar malikiya ta Andalus. Ibn al-Arabi ya yi sharhin Muwadda, ya sami Alqabas fi sharhin Muwatta Malik ibn Anas. A wannan sharhin ya yi sharhin wannan hadisin na ƙarshe wanda yake riwayar Muwadda ta riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Andalusi, saboda Muwadda riwayoyi ne da yawa. Ya ce malamai na sufaye suka ce manzan Allah yana da sunaye guda 1000.
Dubu.
Eh, 1000. Allah ma yana da sunaye guda 1000. Wannan Ibn al-Arabi ya faɗi wannan a cikin Alqabas fi sharhi Muwatta Malik ibn Anas. Sannan a cikin littafin Al-Ahwazi fi sharhi Tirmidhi, Ibn Arabi ya ƙara sharhin sunan na Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa, ya ƙara faɗin cewa malamai na sufaye sun ce Allah maɗaukakin sarki yana da sunaye guda ɗaya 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 har guda 1000, manzan Allah ma yana da sunaye guda 1000. To a nan sai malamai suka ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye yana nuni akan daraja da matsayi da ɗaukakan wanda yake da wannan sunaye. Shi yasa manzon Allah ya zama yana da sunaye da yawa.
Shi yasa Alqur'ani yake da sunaye da yawa: Alqur'an, Alfurqan, Alhuda, Ashifa, Alzikr, At-Tanzil, Alkitab, duk sunayen Alqur'ani ne. Shi yasa Allah ya zama yana da sunaye da yawa, saboda yawan sunaye yana nuni akan daraja da matsayin wanda yake da wayannan sunaye. Wannan ɓangaren sunaye kenan, kan mu shiga da zurfi.